نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 6 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 11 watan 8 shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Usulus Sunna na al-Imam Muhammad ibn Abdullah ibn Isa, wanda aka fi saninsa da Ibn Abi Zamanin rahimahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 77 a jerin karatuttuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna babi na 41, babun nahayi an mujalasati ahli al-ahwa wa ma wusifu bihi. Babi ne malam ya kawo wanda yake nuna irin yadda magabata suka yi mu'amala da 'yan bid'a, suka hana zama da su ba don komai saboda kar su fitini mutum a cikin addininsa. Su dama a cikin fitinan suke. Duk wanda ya zauna da su, in ma ko su illata masa addinin ko kuma su sa shi ya samu zalla. Shi yasa ya kasance waɗanda za ka samu wasu waɗanda suka samu zalla cikin magabata cikin wasu masail, za ka samu tasirantuwa ne da zama a tsakankanin irin waɗannan ‘yan bid'a ɗin, ko kuma yawaitansu a irin waɗannan garuruwan da suka rayu a ciki. To shine malam nan ya kawo wannan babi saboda tsoratarwa, musamman wanda yake ɗalibin ilimi, wanda suke magabata, magabatanmu na ƙwarai, waɗanda suka kai maƙura wajen sanin irin shubuhohi na su ‘yan bid'a, tare da sanin da suke da shi bai ba su dama hakan sun yi sakaci da al'amarin ‘yan bid'a suna mu'amala tare da su ba, ba don kuma saboda sanin hatsarin da yake tattare da ɗan bid'a. Shi yasa Imam Bukhari, Allah ya ji kansa, yake cewa ma akhadtu illa an sahibi sunnatin. Imam Bukhari yake cewa bai yi karatu ba sai a gaban malamin sunna, duka malaman shi. A zamaninsa akwai malaman sunna, akwai na 'yan bid'a, amma yake cewa bai ɗauki karatu ba sai a wajen malamin sunna wanda yake cewa innal imana qaulun wa amal, yake cewa imani magana ne da kuma aiki. Wanda za ka iya samun wasu waɗanda suke masu shubuhohi suna ambaton wasu daga cikin magabata, musamman irin su Imam Bukhari ma, ya ce ai Bukhari ya fitar da hadisi na 'yan bid'a cikin malamansa. To wanda yake cewa cikin malaman Bukhari akwai ɗan bid'a bai san Imam Bukhari ba, ko kuma ya ji maganan a wani guri amma bai fahimci maganan ba. Malamansa da ya yi karatu a gabansu babu ɗan bid'a a ciki. Amma in ka ce rijal na Sahih Bukhari, wato cikin isnad samu Misali irin su Imran ibn Hittan da sauransu, Ibrahim bin Hittan da sauran wayanda aka jefe su da wani nau'i na bid'a ko itizal, kamar itizal irin su Abdul Ala ibn Abdul Ala, waɗannan hadisai ɗin. To su kuma Imam al-Bukhari a cikin littafinsa baya dogaro da hadisansu a babi, yana dogaro da hadisai da wasu hadisan ne a babin, sai kuma ya kawo waɗannan min babin ko mutaba'a kawai ya ambace su, amma ba wai da su ya dogara ba a wannan babin. To saboda haka magabatanmu na ƙwarai ba su yi sakaci da al'amarin 'yan bid'a ba. Wani kuma wanda shubha ta tabaibaye shi ta ko'ina, sai ya kafa maka hujja da hadisin Abu Huraira tare da Iblis lokacin da aka wakkala shi akan kiyaye baitulmal, baitulmaliz zaka. A lokacin da Iblis ya zo yi sata daga wannan baitulmal ɗin, a lokacin Abu Huraira har ya kama shi, wanda kamar yadda muka san abin da ya faru a kissan, daga ƙarshe Abu Huraira shaiɗan yake ce masa, idan har kana son kar ka ƙara ganina a wannan guri, to ka ringa karanta Ayatul Kursi a kowace dare. To wasu sai suka ɗauki wannan da sunan cewa tunda har Abu Huraira ya ɗauki karatu a wajen Iblis, to ina kuma ga ɗan bid'a. Sai suka ce ai wannan hujja ne da yake nuni akan cewa babu laifi hatta wajen Iblis ka je ka ɗauki karatu Iblis. Wanda kuma Abu Huraira bai ɗauki karatunsa wajen Iblis ba, ya ɗauka ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba shi labari, yake ce masa sadaqaka wa huwa kadhub. To saboda haka wannan ba na mantawa akwai wani malami da ya taɓa kafa hujja da wannan hadisin akan halaccin ɗaukan karatu a wajen koma waye. Ya ce babu laifi ka ɗauki karatu a wajen koma waye, wanda malami ne yana nasabta kansa zuwa ga sunna, amma ya zo da irin waɗannan shubuhohi cewa babu laifi ka ɗauki karatu a wajen koma wane ne, ba ma maganar ɗan bid'a ba. Wanda yanzu misali wani yana iya maka tambaya ya ce maka, shin halittan shaiɗan sharri ne mahad? Misali shi shaiɗan gabaki ɗayansa sharri ne halittansa? Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka sani, duk halittun da Allah ya yi akwai hikima a cikinsa. Allah subhanahu wata'ala baya halittan wani abu sai da hikima. Shaiɗan Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi ba don kuma don ya jarabci bayansa. Akwai abubuwa da yawa na sharri da Allah ya halicce su, wanda shi Allah subhanahu wataala a halittansa da waɗannan abubuwan bai halicce su su zama sharri ne ga bayi ba, ya halicce su ne alkhairi ne gare su. Kunama da Allah ya halicci kunama, ba ya halicce ta ne don ta yi ta maka ta'adi ba, don ka samu lada ne. In ta harbe ka, lada za ka samu, za a kankare maka zunubai. Idan zai kasance alkhairi ne gare ka, zai zama hanya ne na me takfiru sayyi'at. Haka yanzu idan maciji ko me ya harbe ka, da duka waɗannan hawamil ard, waɗannan abubuwan, lada bawa zai samu. Kenan sai ya zama me ba sharri ne mahabba. Kuma duk wani abin da yake sharri ba a danganta shi ga Allah subhanahu wataala, saboda bawa wani lokaci ba zai fahimci hikiman da ke cikin halittan wannan abun ba. Sai yasa Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa alladhi huwa wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, ya ce shine wanda yake ciyar da ni kuma yake shayar da ni. Yake cewa wa idza maridtu fa huwa yashfini, ya ce in na yi rashin lafiya shi yake warkar da ni. Bai ce in Allah ya ɗora min cuta ba, bai danganta shi zuwa ga Allah ba, saboda wannan cutan da zai samu bawa, Alkhairi ne gare shi. Kai za ka ji raɗaɗi a wannan cutan, amma kuma haƙurin da za ka yi, lada za ka samu na haƙurin tare da kuma kankare zunubai. Kenan sai ya zama alkhairi ne ga bawa. To saboda haka wannan yana da kyau, wannan babi ne mai mahimmanci sosai a babi na ƙadar, yana da kyau mutum ya fahimce shi da kyau. Malam yake cewa, wanda karatunmu na baya mun tsaya ne kan akar na 233, inda yake cewa Ibn Wahabin qal wa akhbarani Abu Sakhr an Habib ibn Abi Habib an Yazid al-Khurasani qal سمعت وهب بن منبه يقول قرأت 72 كتابا ما منها كتاب إلا وحذر فيه من أضاف إلى نفسه شيئا من قدر الله فقد كفر بالله العظيم. Wannan isnadi shi ma zuwa Ibn Wahab yake cewa wa akbarani Abu Sakhar, ya ce Abu Sakhar ya bani labari an Habib ibn Abi Habib, daga Habib dan Abi Habib, an Yazid al-Khurasani, daga Yazid al-Khurasani qala yake cewa sami'tu Wahb ibn Munabbih, ya ce ya ji Wahab ibn Munabbih yaqulu yana cewa qara'atu 72 kitaban, ya ce na karanta littattafai guda 72, ma minha kitabun illa wa hadhara fi, ya ce babu wani littafi daga cikinsu face mawallafin littafin yayi gargaɗi a cikinsa, yana cewa man adafa ila nafsihi shay'an min qadarillahi faqad kafara billahi alazim, cewa wanda ya danganta wani abu zuwa gare shi na daga abin da ya shafi kaddara, to tabbas ya kafirce ma Allah subhanahu wataala. Wato wanda ya danganta ma kansa sanin wani abu na kaddara, mutum ya danganta ma kansa wani abin da yake na ilimi na kaddara, domin ilimi na abin da ya shafi babin kadar babi ne wanda yake Allah subhanahu wataala ya haramta ma bayinsa neman ilimin, domin neman ilimin kaddara kafirci ne, tare da cewa bawa ko da ya nema ba zai samu ba, saboda hankalin bawa ya gaza ya iya riƙe abin da ya shafi babi na kadar. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ɓoye wannan ilimin daga halittunsa gabaki ɗaya, kuma ya haramta musu neman ilimin. Amma duk wanda ya ce sai ya nema, to tabbas ƙarshe zai koma ne zuwa ga kafirci, zai kafirce ma Allah subhanahu wataala. Shi yasa babi ne wanda yake mai hatsari sosai, babi ne wanda yake an samu zalla da yawa, musan 'yan bid'a wanda aka taɓa su ta kowane ɓangare, za ka samu suna da irin zalla da suka samu, suna da irin maganganu munana a babi na ƙadar. Domin babin ƙadar babi ne na ilimin gaibu, ɗan adam kuma ba zai iya tahammul ba, saboda yau a ce a barka kawai iya abin da yake faruwa a unguwanku ko cikin gidanka, iya waɗannan abubuwan a bankaɗe maka su, to hankalinka sai dai ka haukace, balle abin da yake duniya ga baki ɗaya, sammai da ƙasai, abin da ke faruwa a kan tudu, cikin teku, duka wannan ilimi ne na Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala babu wani ganye da zai faɗi daga wani bishiya face yana da ilimin faɗuwan wannan ganyen. A cikin jeji ne, a kan tudu ne, cikin teku ne, Allah subhanahu wataala yana da ilimin faɗuwansa. To shi yasa ilimi ne wanda yake ɗan adam ko da an buɗe masa shi ba zai iya tahammul ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya haramta wannan neman ilimin, kuma duk wanda ya tashi ya ce zai neme shi, to tabbas ya kafirce ma Allah subhanahu wataala. Malam yake cewa wa akhbarani Ibn Masarra an Ibn Waddah an as-Samadihi an Ibn Mahdi qala haddathana Muslim bin Ibrahim قال سمعت شيخنا يقول حدثني مصعب بن سعد قال قال لي أبي أي بني لا تجالس مفتونا.
فإنه لا يخطئك منه إحدى خصلتين، إما أن يستزلك وإما أن يمرض قلبك. Wannan hadisi mali yake cewa wa akhbarani Ibnu Masarra, ya ce Ibnu Masarra ya bani labari, an Ibni Waddah, daga Ibni Waddah, an Samadihi, daga As-Samadihi, an Ibni Mahdi قال حدثنا مسلم بن إبراهيم، ya ce Muslim ibn Ibrahim ya ba mu labari. Qala sami'tu shaykhana yaqul, ya ce na ji malamin mu yana cewa, haddathani Mus'ab ibn Sa'ad, ya ce Mus'ab dan Sa'ad ya bani labari. Qala qala li abi, ya ce mahaifina ya ce mini, inji shi Mus'ab ibn Sa'ad, cewa mahaifinsa Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce masa, ai bunayya, ya ce ya kai ɗan ɗana, la tujalis maftunan, kar ka zauna tare da wanda yake aka fitine shi. Fa innahu la yukhti'uka minhu ihda khaslatayn, domin ba za ka taɓa kubcewa daga gare shi daga wasu ɗabi'u guda biyu ba, imma an yastazillaka wa imma an yamrada qalbuk, ko dai ya sa ka ka samu zalla, zamewan ƙafa, kai ma ka bi shi, ka zama ɗan bid'a irinsa, ka zama wanda aka fitine shi kamar yadda shi ma ya gamu da irin wannan fitinan. Wa imma an yamrada qalbuk, ko kuma ya sanya maka cuta a zuciyanka, domin haka ɗan bid'a yake. Shi yasa wani zaka samu shi shubhan ta shige shi, amma kuma ba zai iya aiki da ita ba. Wato abin da yake aka fitine shi da shi ɗin yana nan a cikin zuciyansa, ba iya kawar masa da shubhan ba. Saboda ɗan bid'a idan ya tashi kawo shubha, zai duba aya ce ta Alƙur'ani ko hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake ingantacce, sai ya koro maka wannan hadisin ko ya koro maka wannan ayoyin. Kuma abin da suka fi yi shine ayoyi mutashabihat, irin waɗannan suka fi bincikowa, sai ya sanya ma mutum shubha, kenan sai ya bar shi. To wani zai zauna akan abin da yake na asali na fitransa, na cewa babu abin da zai bauta ma Allah da shi sai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Zai bauta ma Allah akan abin da yake da tabbatacce a nassosi na shari'a. To amma shin wannan shubhan da aka shigo masa da shi, shin zai iya kore ta? Yana da dalilai da zai iya kawar da shubhan? Idan bai da dalili, kenan cutan zai zama yana nan a tattare da shi. Idan kuma yana tattare da shi, wata rana cutan tana iya yin aiki, musamman idan aka ƙara ƙaro masa wasu dalilai da wasu hujjoji, aka ƙara ƙaro masa akan wannan, sai ga kaman cewa ai wane yana kan daidai. Shi yasa magabatanmu na ƙwarai abin da suka yi ba wai kawai iya daidai ɗin suka bayyana ba, sun bankaɗo duka wa'innan kurakurai na 'yan bid'a ɗin da suka sanya a cikin nassosi na shari'a, suka fassara nassosi da ba yanda yake ba, suka yi raddi akan wannan, bayan nan kuma suka bayyana daidai ɗin. Shi yasa yau idan ka tashi raddi wa mas'ala, ba za ka zo ka ce kai za ka kawo dalili na daidai ɗin ba kawai, a'a, dole ka kawar da cutan da yake cikin zukatan mutane. Wane ya jefa shubuha, to na farko na kore wannan shubuhan. In ban kore ta ba, to ba za ta gushe ba, tana da ƙaiƙayi wa mutane. Bayan na kore shubuha, sai kuma na kawo dalili da yake ƙara tabbatar da wannan maganan cewa ba daidai ba ne. Domin wani lokaci mutum yana iya kawo dalili sahihi, amma wajhul istidlal ɗin ya zama mai batil. Zai yi amfani da nassi na shari'a ya ce abu kaza da kaza da kaza, sai kuma ya zama mai wajhul istidlal ɗin inda ya kafa hujja da shi batil ne. Yanzu misali, mutum ne ya zo ya same ka, sai ya ce maka Allah subhanahu wataala da ya halicce mu, ya halicce mu ne domin mu yi ta aikata zunubai, ya halicce mu ne domin mu ringa aikata saƙo, ba don mu ringa bauta masa ba. Sai ka ce to ba mu dalili. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Da ba dun kuna aikata zunubai ba, da Allah ya tafiyar da ku, ya ɗauki rayukanku, ya kawo mutanen da za su ringa zunubi suna neman gafara, Allah yana gafarta musu. Sai ya kawo maka wannan hadisin, kuma hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da a ce ba ku aikata zunubai, da Allah ya tafiyar da ku, ya kawo waɗanda za su ringa aikata zunubi suna neman gafara, Allah yana gafarta musu. Sai ya ce maka to ai wannan kaga kenan asalin manufa na halitta ma bawa ya ringa aikata zunubi, domin inda baya yi da Allah zai ɗauki ransa ya tafiyar da shi ya kawo waɗanda suke laifin, sai ya sanya maka shubha. To kaga a nan tabbas duk wani wanda yake musulmi na ƙwarai ya san cewa babin zunubi ba babi ne wanda yake na yabo ba. Shi yasa da Allah ya halicci wuta ya halicci aljanna, ai aljanna ba gidan masu zunubai ba ne. Bai halicce ta don waɗanda suke aikata laifi ba. Ya halicci aljanna ne gida na waɗanda suke masa ɗa'a. Aljanna kuma wanda suka saba masa, a wuta kuma wanda suka saba masa. Aljanna gida ne wanda suke li ahli ta'at, wuta kuma wanda suke li ahli lil kuffar, ko wanda suke ahlul kaba'ir, masu aikata manya-manyan laifuka. Wannan ɗabi'a na ɗan adam, fitransa, kowa ya tabbatar da wannan. To amma wannan hadisin da ya kafa hujja a kai, duk da kana da dalilai, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutane ba sai dan me? Su bauta min. Allah subhanahu wataala yake cewa bai halicci jinsin aljanu da mutane ba sai su bauta masa. Duka kaga wayannan dalilan duka me kana da su. To amma wancan shubhan da ya kawo, ya za a yi a kawar da shubhan? To kaga wannan ba zai gushe ba, mutane suna cikin me kishirwansu su ga yanda za su kawar da wannan shubhan da ya kawo ɗin. Saboda zai sanya mutane su ringa sakaci wajen aikata laifi. Saboda irin wannan ya faru da wani bawan Allah a garin Madina. Abubuwa yake aikatawa na laifi, sai aka masa nasiha, ya ce ya akhi khallini, sai ka ƙyale ni, ka banni, zan yi laifi ne sai na tuba. Ya ce Allahu ghafur, Allahu tawwab. Ya ce Allah mai gafara ne kuma shi mai karɓan tuban bayi ne. Ya ce saboda rashin sanin tauhidi da kuma rashin girmama Allah subhanahu wata'ala, yake cewa to ai Allah subhanahu wata'ala da ya zama al-ghafur, mai gafarta zunubai, in ba mu yi zunuban ba ta yaya zai gafarta mana zunubai? Wato yayi ta koro wasu shubohi, yake cewa ai da ya zama at-tawwab, domin mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya cancanci suna na al-ghafur kafin ma ya samar da halittu. Haka ya cancanci sunansa na at-tawwab kafin a samar da su wayannan halittu. To shi a shubhansa shine yana ganin in ba a yi saɓon ba, ai sunan ba zai tabbata ba. Ma'ana na wayannan sunayen na al-ghafur to at-tawwab, ai kenan manufan sunayen shine mu yi zunubi, in muka yi shi kuma dama shine at-tawwab, shine al-ghafur, kuma shine al-ghaffar. To haka ya tara shubohi, cutan ba za ta taɓa kawuwa daga zuciyan ba, ko kuma ma ya halakar da shi ya bi hanya irin tashi, shi ma ya koma yana saɓa ma Allah subhanahu cewa abu jinsi na halitta da Allah subhanahu wata'ala ya yi, jinsin halittan ɗan adam, jinsinsa shi halitta ne wanda yake mai saɓo, jinsin halitta na ɗan adam. Amma jinsin halittan mala'iku ba su laifi ma Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa shi ɗan adam jinsin halittansa ya saba wa na mala'ika. Da Allah ya so da ya halicci su ma ɗan adam, banu adam, da Allah ya ji su irin me? Irin mala'iku. Shi yasa Allah ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah subhanahu wata'ala ya so da ya sanya duk mutanen da suke bayan ƙasa kowa mumini ne.
Sai ya halicci bayinsa su ma banu Adam su zama kamar irin jinsin halitta na mala'iku. Amma abin da Allah subhanahu wataala ya so ga banu Adam, iradansa wacce ta gabaci dukkan komai, ya nufi cewa bayinsa banu Adam, banda mala'iku, su banu Adam su zama jinsinsu suna saɓo. Amma ba wai Allah subhanahu wataala yana son a ringa saɓa masa ba. Domin saɓo jinsinsa jinsin aikin Iblis ne. Jinsin aikin Iblis ne. Amma wannan mashi'a ce, haka Allah subhanahu wataala ya so. Haka ya so bayansa wayanda suke banu Adam su zama cewa su jinsin aikinsu akwai meye, akwai ɗa'a, akwai kuma saɓo. Shi yasa ‘yan bid'a sai suka bi hanya irin na wa'innan mushrikan Makka. Ai mushrikan Makka saɓon Allah suke yi da sunan ɗa'a. ‘Yan bid'a da suka zo su ma irin sufiya, ‘yan ɗariƙu da ‘yan jahamiya, su ma suka bi hanya irin ta Iblis. Domin Iblis shine shugabansu akan wannan babi. Ya saɓa ma Allah, amma sai ya nuna cewa ai Allah ne ya mai da shi haka, ya sa shi ya saɓa masa. Su ma ya suke kafa hujja, ai law sha Allahu ma ashrakna, da Allah ya so da ba mu yi shirka ba kenan, Allah ya so ne shi yasa har suka yi shirkan ma. Suke kafa hujja da ma'asi. Shi yasa yau ko ɗan ɗariƙa za ga ya saɓa ma Allah, amma saɓon sai ya kira shi da sunan meye? Ɗa'a. Saboda a gurinsu babu wani abin da yake, duk da tauhidin suna kasa shi. A kowane tauhidinsa fihi ɗa'a wa masiya. A kowane tauhidinsa la ɗa'a wa la masiya. Akwai kuma wanda tauhidinsa ɗa'a bila masiya. Akwai wanda duk aikin da ya yi ba za ka kira aikin da sunan ɗa'a ko masiya ba. Wannan a wajensu shine ƙololuwa wajen tauhidi, wanda kuma shine ƙololuwa wajen kafirci. Duk aikin da ya yi sunansa ɗa'a. Yau in ya zo ya kashe wani, ya ce a ɗa'a ya yi. In ya yi zina, ɗa'a ya yi. In ya sha giya ma, ɗa'a ya yi. Ko menene ya yi, ɗa'a ya yi. Shi ba za ka kira aikinsa da wai cewa akwai wani ɗa'a, akwai masiya ba. Jinsin aikin da ko tauhidin da yake da ɗa'a da masiya a gurinsu shine tauhidi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Shine tauhidin awam na gama gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. To su a gurinsu wanda yake aikin da za a kira wani jinsin aikinsa da saɓo da kuma ɗa'a, a wajensu wannan gama gari ne. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duka banu Adam suna kuskure, kowa yana laifi ma Allah, amma wanda ya fi alkhairi daga cikinsu shine wanda in ya aikata laifi zai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi kuma bawa wanda yake mai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala yana son sa. Yana son shi ba wai dan laifin da yake aikatawa ba, domin komawa zuwa gare shi da yake yi wajen nuna buƙatuwansa zuwa ga Allah da kuma nuna gazawarsa. Domin Allah subhanahu wataala ahali ne da yake son bayansa su ringa girmama shi, domin duk wanda zai koma ga Allah tsoron gamuwa ga Allah ne, yana tsoron ran da za su gamu da Allah ba zai kama shi da abin da ya aikata. To wannan tsoron sai sa shi ya koma ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana son bayansa su ringa dawowa gare shi idan sun aikata laifi. Shi yasa Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. To saboda haka wannan a taƙaice wannan amsa ne ga irin wayannan misali shubohin. Yawa Allah subhanahu wataala jinsin mutane, jinsin banu Adam, Allah subhanahu wataala haka ya so ya halicce su cewa suna laifi kuma suna masa da'a, amma kuma ba wai dan yana son saɓon ba. Allah shi ya halicci alade, shi ya halicci alade amma kuma ya hana a ci. Shi ya halicci kare kuma ya hana a ci karen, da sauran abubuwan da Allah subhanahu wataala ya halitta Kuma ya haramta ma bayinsa. Kenan ya so halittansu kaunan, amma a shari'ance baya son su. Allah subhanahu wataala a shari'ance baya son kafiri, baya son kafiri. Wala yarda li ibadihi al-kufr, amma kuma shi ya halicci kafirai. Haka giya, Allah baya son giya, amma kuma shine ya halicci duka waɗannan abubuwan, ba don kuma saboda jarabawa ga bayi. Shi yasa zunubi ibtila'i ne, jarabawa ce. Da a ce zunubi abun mutum da zai ringa buga ƙirji yana alfahari da shi ne, Annabi Yunus alaihi salam lokacin da yake cikin kifi ai ba zai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba. Allah ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda ya san jinsin aikin da ya ba jinsin aikin da Allah yake so ba ne. Da aikin da Allah yake so ne, da ba zai ce ya zalunci kansa ba. Annabi Adam alaihi salam da shi da Hawwa'u sun ci daga wannan bishiyan, amma me suka ce? Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kenan da jinsin aikin da suka yi da'a ne, ba za su ce zalamna anfusana ba. Sun san abin da suka yi saba ma Ubangiji ne, ba abin da Allah yake so ba ne. Amma ya suka koma ga Allah, ta ce zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haka Annabi Dawud alaihi salam lokacin da ya hukunci tsakanin wayannan mutanen, Allah ya ce wa dhanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Allah ya ce faghfarna lahu dhalik wa inna lahu indana lazulfa wa husn ma'ab. Kenan abin da ya san cewa mai kuskure ne, yasa a lokacin ya koma ga Allah. Da a ce abin da Allah yake so ne dan shi ya halicce shi ya ringa yin ba daidai ba, da ba zai tuba ba, da ba zai ce Allah ka gafarta mun ba, da ba zai nemi gafaran Allah subhanahu wataala ba. To saboda haka zunubi, Allah bai halicce mu don mu ringa aikata zunubai ba. Allah ya halicce mu ne don mu ringa masa da'a. Shi zunubi ibtila'i ne, jarabawa ne. In ya faru da kai, to ka yi ƙoƙari ka tuba zuwa ga Allah, ka koma gare shi, domin Allah yana son tuban da za ka yi ɗin. Ka tuba zuwa gare shi, ka koma gare shi daga abin da ka aikata. To Malam yake cewa Ibnu Mahdi qal haddathana Hammad bin Zaid an Ayyub as-Sakhtiyani qala qala Abu Qilaba wa kana min al-fuqaha'i dhawi al-albab la tujalisu ahla al-ahwa'i wa la tujadiluhum fa inni la amanu an yagbisukum fi dalalatihim aw yalbisu alaykum ma kuntum ta'rifun. Malam yake cewa Ibn Mahdi, wato zuwa da irin isnadi na baya har zuwa kan Abdurrahman ibn Mahdi, qala yake cewa haddathana Hammad ibn Zaid, ya ce Hammad ibn Zaid ya ba mu labari an Ayyub as-Sakhtiyani, daga Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, qala yake cewa qala Abu Qilaba, Abu Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jarmi yake cewa, wanda yana daga cikin ɗaliban Anas ibn Malik, wa kana min al-fuqaha'i dhawil albab, ya kasance daga cikin masana fiqhu ma'abota hankali da tunani da hangen nesa, yake cewa la tujalisu ahlal ahwa, kar ku zauna da yan bid'a, wala tujadiluhum, kar ku zauna ku yi ta jayayya da su. Yace fa inni la amanu an yagmisukum fi dalalatihim, ya ce domin ban aminta muku da cewa ba za su tsoma ku cikin ɓatansu ba, ban muku wannan lamuni, ban ba ku wannan lamunin ba. Suna iya su zauna da ku su halakar da ku ba tare da kun sani ba. Aw yalbisu alaikum ma kuntum tarifun, ko kuma dan abin da kuka sani na gaskiya din su cuɗanya muku shi da ƙarya, su sanya muku shubha a cikin abubuwan da kuka sani. Saboda haka ya ce kar ku kuskura ku ringa zama da su, domin za su tsoma ku a cikin halaka. Allah ya taimake mu. Insha Allah za mu dakata a nan. Karatu na gaba za mu tashi kan athar na 236.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Kawo cikin Sahih Muslim.
Na'am.
Ya malamai suka fassara shi?
Eh. Cewa laula annakum tudnibun la dhahaba Allahu bikum. Da ba dun kuna zunubai ba, wato kuna aikata laifi, da Allah ya tafiyar da ku. Wala jaa bi qaumin yudhnibun. Hadisin. Duk da dama hadisi irin wannan cewa tabbas asalin manufan halittan ba wai zunubi ba ne. Na'am.
Hadisi na 200
Eh.
Shi ya ce namu littafi ya ce haddathana Muhammad ibn Muslim.
235? A nawa da 34 ne. Nan da 34 a nan wa akhbarani Ibnu Masarra an ibn Waddah shine na 234. Yawa sai kuma na 30 da 35 Ibnu Mahdi. Eh. Bambancin number ne?
A ba nan ba.
A ma'ana matsalar da shi ne mu a nan isnadin Muhammad bin Muslim, kuma a nan ta san Muslim.
Muhammad.
Da an
Eh. Am Muhammad? Eh, haka yake. Okay, na karanta shi Muslim bin Ibrahim. Okay, kuskure ne. Tabbas haka yake, Muhammad bin Muslim. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.